Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na noma tushen arziki. Noma tushen arziki shiri ne wanda ka leƙa wurin manoma manya-manya da kuma ƙanana domin ganin yadda arzikin noma yake musamman a nahiyar Afirka. A wannan karo muna a jamhuriyar Nijar. Za mu zanta da Sarkin Dogon Dutse, Sarkin Arewa, wanda ake kira da Alhaji Ahmadu Sabo, wanda shi ne muka zo gonarsa a halin yanzu, wanda yake gwada mana irin abubuwan da yake nomawa a wannan gona, wannan katafariyar gona wadda kuka ga ganin idonku, iya ganin idonku riɗi ne aka shuka a wannan gona. To za mu so mu ji daga bakin shi mai martaba Sarkin Arewa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abun da ya bani shawa cikin harkar noma, na farko dai abu ne na gado wanda mun gada tun iyaye da kakanni. Na biyu, bayan dai an yi makaranta, a duk iyakacin bincike mun san dai babu abin da ke yiwuwa, babu wani arziki wanda ke ɗorewa ko ke tabbata in bancin noma da kiwo. In ka leƙa kuma ko da yau a harkan gona an ka hito, ni mai martaba ne Sarkin Arewan Dogon Dutse, wanda masarauta ce wanda kowa santa a cikin Afirka, ko in ce nan Nijar, ko a ce Afirka. Bai yiwuwa ka yi jagorancin jama'a ba ka yi aiki ba. Musamman jama'a da nake jagoranci, kashi 80 bisa ɗari duka manoma ne. Kenan ya zama min wajibi in zan in gwada musu misali na noma, kowa ya gani, kowa ya tashi tsaye. Ka ma gani tun karkarar ga da muka shigo yanzu mun yi kusan kilo 30. Kaga babu inda ba a nome ba. Wannan misalin nake so in ba al'umma don kowa ya tashi tsaye. Duniya ba ta yi sai da noma. Ko menene, kowane inci ne ka ji mutum na biɗa, idan bai mallaki abinci ba ko bai kai ya sayar abinci, ba zai samu incin kanshi ba. Don shi ne nake wannan noman da kaka gani. Muna cikin gona ta riɗi mai bisa eka 13. Kuma ka ga yadda abin tubadakalla ya yi kyau, alhamdulillah, muna jiran dai kawai ruwa kawai da lokaci.
To masu kallon mu, Sarkin Arewa kenan Alhaji Ahmadu Sabo, wanda babban manomi ne musamman a wannan nahiya ta Afirka, musamman a jamhuriyar Nijar, wanda tun da muka taho kusan kilomita ya kai nawa muna tafiya, kusan kilomita 30 muna tafiya, duka gonannakin shi ne muke wucewa. Duk inda za ka je za ka ga abin da ya noma daban-daban. Nan kuma wannan gona ce ta noman riɗi da yake yi, wanda iya ganin idona ni ban ga ƙarshenta ba. Wanda abin da ya ban mamaki, ba ni talaka ba ko ɗan jarida, basarake kamar wannan ya dage noma, to ina ɗan Afirka zai sa kanshi bai noma ba? To a ranka ya daɗe, za mu so mu ji shi menene alfanun shuka riɗi haka da yawa?
Ok, alhamdulillah, wannan da kake gani gonaki da yawa kusan na yi shi ma bisa hekta 300 ne a bana. Dalilin saboda bayan wata tahiya da ni ƙasar Turki wajen sallan manoma da makiyaya a bara a garin Izmir, lalle na tai da lamti da sauran kaya na mu wanda muke noma a ƙasarmu ta Arewa. Kuma sun yi sha'awar wannan riɗin, sun ce yana da kyau kuma suna buƙata. A halin yanzu Muna da kwantara da su, ko in ce alkawali na saye da sayarwa na riɗi. Don haka ne kake ganin mahiyawan gonaki bana ga su na samu su lamti. Abu ne wanda yake sayayye. Na kai tallan kayan ƙasa na kuma an siye, an yi kwantara, an yi min alkawali. Wasu kai han advance sun ba da. Kenan, abun da kuma ƙasan tamu ta Nijar ke jira kenan, a kai wasu ababe a saisuwa. Ko da muna suwa mu ma ya zan muna sayarwa can.
Wato kuma kuna bunƙasa
arzikin ƙasanmu zuwa wata ƙasa.
Ba ku a baku.
Ako ba mu a zan ɗauko ɗaya muka yi ba. Ina ganin ga wannan hanyar ne za mu daidaita ma'aunin na arzikin ƙasanmu. Mu sayo kuma mu sayar. Sai balance kin ya zo daidai. Shine manufan abin insha Allah.
To masu kallon mu, ku dai bibiyo mu, za mu ƙarasa wani ɓangaren domin mu ga abubuwan da ya noma musamman a wannan jamhuriya ta Nijar. To masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Haruna.
To Malam Haruna, daga ina ka zo?
Daga Maraɗi.
To a me ka zo yi?
Sa aya.
A ina?
A Dogon Dutse.
Suleiman, ya ka ga aikin tsarin aikin shukan nan na aya?
To tsarin shuka dai gashi nan komi na tafiya lafiya lau, alhamdulillah. Kuma shuka da wadda ta hita da wadda bata hita ba duk ta yi kyau insha Allah.
To na ga matasa ne kenan ga aikin.
Eh to yanzu dama wannan duniya da muke ciki, matasa dole su tashi tsaye ga kansu su yi aiki, shine mahita gare su. Saboda ko karatun an kai yanzu gwamnati ba za ta iya ɗaukan mutane aiki yadda aka so ba. Kenan muna ganin matasa ya kamata su tashi tsaye, su zage damtse, su yi aiki, su tsiratar da rayuwarsu.
To me za ka ce ma masu hannu da shuni ire-iren su Sarkin Arewa, waɗanda su suna da kuɗi, ya kamata su yi noma don su kira mutane su ci abinci?
Wallahi muna kira ga masu hannu da shuni su yi koyi da shi, saboda in aka samu kamar mutum 10 iri ne, muna ganin ƙasar ga cewa za a ci gaban da ba a yi tsammani ba. Tunda a misali ni ina nan tun tashi na zan cewa in tashi in san wani abu nan na san shi dangance ga aiki. Kan dan shekara ta gewayo ina ganin adadin irin matasan daga cin abinci nan wanga wurin ba su da misali. Ko a yau zan iya lissafa ma fiye da matashi 60 suna cikin gonakin gan suna aikin cin abinci. Banda sauran gonaki duka gaba ɗaya.
To a ƙarshe menene kiranka musamman ga matasa na Afirka gaba ɗaya?
To muna kira ga matasa na Afirka, wannan tahe-tahe da aka yi na tunanin a ce Turai a samu wata rayuwa can mai daɗi, nan gida ma idan an ka tsaya an ka kula aka kama aiki, in Allah ya so za a ci nasara.
Har yanzu muna cikin wannan shiri na noma tushen arziki tare da mai martaba Sarkin Arewa, Sarkin wato Dogon Dutse. A ranka ya daɗe, nan kuma na ga katafariyar gona, duk inda na duba na ga cewa shukar aya ce. Ya batun wannan aya take?
Eh to, insha Allahu da kai wannan tambayan haka ne. Bayan ka shiga gonakin riɗi kuma ga ka gona aya. Duka dai kuma ka biyo can ka ga inda ake shibkawa, kuma mun biyo can ka ga inda tana sabuwar hita. Duka dai cikin maganar da na yi maka ne, na ce a cikin tahiyar da na yi bara a kasuwan duniya ta Turkey a garin Izmir, shi ma na tayi da aya da lamti. Wa'annan mutanen sun kai shawan Aya mun haɗu da wasu mutane daban, su ma ƙasan Turai suke, su ma sun yi shawa aya. Wasu Espanyol ne da suka yi shawa aya sun zo, ina gani wani balaguro da kai ka iske batura ai a gidana bara. To yana ɗaya daga cikin amfanin wannan hulɗa. Sai suka ce ai ya kamata yanzu mu yi kwantara in noma musu eka kusan 100 na aya wadda ba a sa mata taki wancan na chimique, sai dai taki na gargajiya. Kaman mu da Faransanci muna cewa aya bio, wadda ba ta da taki na zamani. To shine sai dai wani taki da suka samu, su suka bincike suka ce mu saya shi, suka saya muka sa na gargajiya. Shine take nan ga amfani da shi. Kuma insha Allahu kwantaran kaga dai yanzu abun da muke jira da ruwa, Allah ya cika mu da alkawali insha Allah.
To sarki, za mu so mu ji a yanzu menene ƙudurinku ko kuma menene kuke so ko gwamnati ko wata ƙungiya taimako bisa ga taimakon noma.
To wajen gwamnati mu babban taimakon da muke nema tsaro. Kaga yanzu na yawata da kai cikin ƙasar ga ta arewa, komi lahiya. Shine na farko abun da manomi ke tsaro. Su in ba tsaro ba noma ba kiwo ba. Na biyu, sai in ce gwamnati ta yi komai, sai dai a ƙara tsaro ya samu. An buɗa mana hanyoyi ko abun ai da muke ce ma na tafi ai ta hanyar gwamnati ne. Suka kira manyan manoma suka ce ai suna buƙata ƙasar taki kuma tana da sallah ta noma da kiwo. Kaga wannan ma tahiyan da ta ka dalilin waɗannan ababen ai daga wajen gwamnati ya zo. Sai dai mu ce su ƙara suna yi abun da ya kamata. Sai dai a ce a ƙara surtu tsaro. Insha
Sauran manoma, menene shawararka ko kiranka ga manoma musamman na jamhuriyar Nijar?
A manoma kiran daga nan gare su sai dai su kamar ni ganin nika yi incin da ake kuwa da komi da komi. Inci na Nijar bai samuwa sai noma ya tsaye. Duk wani arziki na Nijar ba zai samu ba sai an tsaye da noma.
Me yasa ka ce haka?
In ƙasa yanzu kana gani, in ƙasa ba ta ci da kanta, ya ta kai ta samu inci, ko ya ta kai ta zama wani abu, ko ya ta kai ta faɗa ajiya? Duka wani inci, duka wani magana da ake yi ya taso daga noma ne. In ƙasarmu ta tsaye daga noma, misali yanzu wannan kayan za mu kai su mu sayar. Kenan shine arzikinmu, ba wanda mun ka siyo ba. Abu wanda an ka siyo ai kuɗi aka ɗauka aka kai. Wanga kuma za mu kai shi mu sayar. Kenan wani farauta ne aka yi da ƙasar waje aka kawo Nijar. Wannan shine babban ci gaban ƙasa kenan, mu noma abun da muke ci kuma mu noma abun da muke iya kai ƙasar waje. Kada mu zan mu sayowa na muke kullum. Wannan ƙasa ba ta tsaye kanta haka. Mu noma abun da muka ci kuma mu nomi abin da muka kai ƙasar waje. In Allah ya so duk wani wahala da komi matsala za ka ga ta ƙare.
To mai martaba, mun ga ɗimbin matasa a gonakin da kake kai mu. Wa'annan matasa za mu ji kimanin matasa nawa ne ka cin abinci wurin, kuma na ina ne?
To yanzu ban iya ce maka ga kimani, amma dai da yawa ne. Kusan dai na gada maka tim ya kai 10. Wannan wuri waɗanga mutum 10, waɗanga 15, waɗanga 13. Har wurin da 20 akwai. Wannan ɓangare kenan. Akwai ɓangaren Nord ana can ana yi. Na san dai aƙalla ana samun dai ɗaruruwan mutane kullum a cikin gonaki na cikin wannan lokacin. Kuma mutanen nan mahi yawansu ma yanzu dai waɗanda kuma suna yi mana noma daga Najeriya suke, saura daga Nijar suka zo nan. Ai kaga 'yan tim wanda suke suna cikin daga Sokoto, daga Kebbi, ko kenan tare da wannan noman muna dibin matasa masu kishin kansu su zaman banza ba. Suna samu ci da iyalansu ko rayuwarsu ta yi kyau. Shine babban amfanin ma noma.
Menene kiranka ga ƙasashe irin su Najeriya da Nijar da kuma sauran ƙasashe na Afirka wajen ganin haɗin kai, domin ƙasashen za ga duka 'yan ƙasashe suna shiga cikin wannan ƙasa su nemi arziki?
A'a, abin da 'yan Afirka za su yi dai sun yi integration ne. Kaga yanzu duk waɗanda ka iske, in ba na ce maka waɗanda 'yan Nijar ba ne, waɗanda 'yan Najeriya, kai da kanka baka gane ba. Amma sai in ce sai su ce maka wasu na Kebbi, wasu na, ka gani mu dama al'ummar mu da ta Najeriya Duka guda ne, ba za ka gane ba sai dai in ni na ce maka waɗanga aikin Najeriya ne. To wannan abu ya kamata a ci gaba na integration, na haɗin kai, na kuma ma taimaka ma tsaro. Paske in yau mutanen Najeriya da sauran mutane suna zuwa saboda tsaro ne. In babu tsaro komai bai yi. Kenan ne dibin shugabin na Afirka da sauran jama'a duka su inganta tsaro, su tallafa ma noma ko da biyan subvention, tallafi a cikin taki, a cikin kayan noma, tallafi ga manyan manoma, kuma yadda za a yi a ce kullum suna ɗaukar mutane. Wannan shine gwamnati ai.
Mai martaba, menene fatarka ga ƙasar Nijar da ma duniya baki?
A ni fata na ga ƙasar Nijar da duniya gaba ɗaya lafiya, zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Allah ya zaunar da Afirka da duniya gaba ɗaya lafiya. In lafiya ta samu da kwanciyar hankali, kowane arziki zai zo. Da fatan kuma Allah mai kowa mai komi ya yi muna ruwan sama a cikin Nijar, a cikin Afirka, a cikin duniya masu albarka.
To tashar Hausa Bakwai ta ziyarce ka tun daga Kamarun. Me za ka ce ma wannan tasha da ta zo domin ta ga ya noma?
Hausa Bakwai sai dai in ce Allah saka musu da alheri kuma Allah ya biya su. Ba wanga ne na harkon ziyararsu ba, kuma mun tabbatar da 'yan kishin ƙasar Afirka ne tunda ba su tsaya a Kamaru ɗaya ba. Duk inda wani mai azaƙa, musamman ko sarkin gargajiya ko wani mai noma, suna kula da shi. Tunda ni wannan noman da sarautar gargajiya ya sa tamaimai hakan bu suka bani. Ka gani su sun wuce zancen ƙasan Kamaru, sun zan Afirkan ne gaba ɗaya. Suna yaƙin Afirka ne. Sai dai in ce Allah saka musu da alheri. Wannan gidan radiyon Allah sa mai albarka. Duk ayyukansu na alheri Allah ya cika musu.
To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan shiri na noma tushen arziki. Kun ga dai yadda muka zagaya a gonakin mai martaba Sarkin Arewa a nan jamhuriyar Nijar, Alhaji Ahmadu Sabo, wanda shi ne babban manomi a wannan ƙarni na wannan yanki tun daga wato wannan jamhuriya daga Doso ya zuwa Dogon Dutse. Babu manomi wanda ka noma abin da yake noma a wannan wurin. To masu kallon mu, a madadin waɗanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku da kuma shi babban baƙonmu mai martaba da kuma wanda ke tsaye kan na'ura Muhammad Sani Ibrahim Kaita da ke haɗa maku na'ura ya zuwa ku, da kuma dukkanin techniques da shi babban DJ ɗinmu Abdullahi Sado da ya ba mu dama mu ɗauko ire-iren wa'annan shirin. To tashar Hausa Bakwai ta ziyarce ka tun daga Kamarun. Me za ka ce ma wannan tasha da ta zo domin ta ga ya noma?
Hausa Bakwai sai dai in ce Allah saka musu da alheri kuma Allah ya biya su. Ba wanga ne na harkon ziyararsu ba, kuma mun tabbatar da 'yan kishin ƙasar Afirka ne tunda ba su tsaya a Kamaru ɗaya ba. Duk inda wani mai azaƙa, musamman ko sarkin gargajiya ko wani mai noma, suna kula da shi.
To masu kallon mu, a madadin waɗanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku da kuma shi babban baƙonmu mai martaba da kuma wanda ke tsaye kan na'ura Muhammad Sani Ibrahim Kaita da ke haɗa maku na'ura ya zuwa ku, da kuma dukkanin techniques da shi babban DJ ɗinmu Abdullahi Sado da ya ba mu dama mu ɗauko ire-iren wa'annan shirin domin sada ma al'ummomi domin su ƙaru a Afirka.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar.
Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce.
To masu kallon mu, ni da na shirya na gabatar, Misbahu Abubakar, nake cewa mini lafiya.